Yanzu haka ana hasashen aure guda 56 ne a arewacin Najeriya suka mutu sakamakon sabuwar waƙa Ali Jita ta uwar gida, inda uwayen gidan suka rinka alfahari da waƙar suna taka ta, abin da ke zama rikici tsakanin uwar gida da amaryar har ta kasance ɗaya ta rasa igiyar aurenta. Muna ɗauke da ƙarin bayani dangane da wannan matsalar da ke faruwa a arewacin Najeriya. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure kan na mana subscribe, sannan kai like na ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Bincike da rahotanni sun bayyana cewa sama da mace 50 suka rasa igiyar auren su sakamakon sabuwar waƙa Ali Jita ta uwar gida. Dan dai za ku iya tunawa, a makonnin da suka shuɗe Ali Jita, fasihin mawaƙi, ya saki sabuwar waƙar sa inda yake jinjinawa da yaba uwar gida. Duk da Ali Jitan ya rage waƙar kaifi da sabuwar waƙar da ya ma amarya, sai dai waƙar ta amarya bata isa ta dusashe waƙar uwar gidan ba, inda iyayen gida da dama sukan ɗauki waƙar a filin falo suka saka ta suna habaici, suna raddi ga zuwa ga amarya, abinda yakan zama rikici ya kuma zama faɗa da jidali, har ma ɗaya za ta iya rasa igiyar aurenta. Masu ƙididdiga da bincike na ƙar da ƙaf sun tabbatar da cewa sama da mace 50 ce ta rasa aurenta tsakanin uwar gida da amarya, wanda dalilin hakan ne ƙungiyar ta yi kira ga amarin da ma uwar gidan da akai zuciya nesa. A sani wannan waƙar an yi ta ne domin nishaɗi da nishaɗantarwa, ba a yi ta bayan ta zama tarzoma. Ali Jitan da kansa ya yi bayani cikakke dangane da wannan waƙar, wanda ake buƙatar amarya da kuma uwar gida su yi duba da irin wayannan waƙoƙin da Ali Jita ya musu. Ba ya su ba ne da wata manufa, ya su ne kawai dan nishaɗi. Don haka ƙungiyar tana kira da wato uwayen gida da su sassafta su kuma bi abin a hankali ta yadda za a yi abin cikin nishaɗi da ban dariya. Haka ma Ali Jita a cikin wani tattaunawa da ya yi da kafafen sada labarai da kuma wata wato magana da ya yi a cikin mota shi kadai, ya bayyana cewa shi ba ya yi wa'annan waƙoƙin ba ne domin tada tarzoma. Ali Jitan ma dai yanzu ya ƙarin wata sabuwar waƙar ta amare, duk da yake masana sun ce waƙar bata rusashe waccan waƙar ta uwar gida ba. Yanzu dai ana kira da uwayen gida da su ci gaba da haƙuri da kai zuciya nesa, yanda ake lallasa amare da su yi haƙuri da wannan waƙar ta Ali Jita, su daina ɗaukan abin da zafi. Waƙa ce ba karatun littafi ba. Yanzu haka dai ana hasashen cewa akwai aure sama da 30 da ke tangarda sakamakon waƙar ta Ali Jita. Sai dai masana haƙoƙin waƙa sun tabbatar da cewa mutane ne suka yi amfani da waƙar ba ta hanyar da ya dace ba, domin kuwa mawaƙin da kuma waƙar ba suna nufin tarzoma da tayar da hankalin al'umma ba. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure kada na mana subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu.